Alhamdulillah, Diwa Ultra 5 Gidan Kamshi gidanku ne ku kaɗai mata 'yan ƙwalisa. Mata 'yan ƙwalisa, welcome to Diwa Ultra 5 Gidan Kamshi YouTube channel. Channel ɗinmu na musamman naku na mata 'yan ƙwalisa da zamu dinga muku bayanin kayayyakin mu, duk products ɗinmu, yanda ake amfani da shi, yanda ake sha, yanda ake inserting, yanda ake komai, duk yanda ake amfani da kayayyakin mu, shi zamu dinga muku bayani a wannan channel ɗin na mai albarka ta Diwa Ultra 85 Gidan Kamshi. YouTube channel ɗinmu gashi nan dai naku ne, standard ne, za muku dukkan bayani. Wannan shine set ɗinmu na kayan Hubbul Gawi. Hubbul Gawi yana nufin so mai tsanani, shine ma'anar Hubbul Gawi. Kayan mata ne na musamman wanda yake dawo da sha'awa, yake dawo da martaba, yake dawo da ni'ima, yake da miki da irin jaraba. In ma irin baki da jaraba, mijinki ma ba shi da sha'awa saboda irin kun daɗe ya gaji da ke ko wani abu. To inda kina amfani da wannan, zaki ga kin dawo da shi, shi kanshi zai ƙara ƙwazo, zai ƙara lafiya, zai ƙara sanki inda kina amfani da wannan kayan. Wannan kaya ne na manyan mata wanda suke gaya mana matsalolin su na ba sa gamsar da mazajen su, kuma su ma suna cewa mana su ba masu da sha'awar. Wata ta ce ita in ma ta ga mijin ma yana neman ma wani abu, sai gaba ɗaya ranta ya ɓaci saboda ba ta da sha'awa, ta san a bushe take kuma a buɗe take. To wannan kaya ne da yake matsi, yake duk wani abu da ya kamata. Da farko dai wa'annan kaya ne na musamman, duk da zan muku bayani yadda ake amfani da su. Kun ga dai wannan shine maganin infection. Wannan maganin infection ne na musamman. Wannan na hannun naki nan, wannan green ɗin, wannan na ledan nan, maganin infection ne namu na musamman na Diwa Ultra Pep Gidan Kamshi na cikin wannan set ɗin namu na Hubbul Gawi. Maganin infection ɗin mu, yanda ake shan shi, wannan kofi ne. To yanda ake shan maganin infection ɗinmu, ba kullum ake sha ba. In kika sha yau, zaki tsallake rana ɗaya, saboda yana da ƙarfi sosai kuma yana da kyau, yana magani sosai. Ko sati ɗaya kika sha, sai kin ga amfaninsa. Kun ga haka zaki ibe shi cokali ɗaya ki zuba shi a cikin ruwa, a cikin kofi, ƙaramin ƙaramin cokali kenan. Wannan ruwa ne, wannan ruwa ne, ruwan zafi ne, wannan warm water ne, ruwan zafi ne. To haka zaki zuba shi. In kika zuba shi, shikenan, kin ga kin cika kofin. To sai kin cika kofin da ruwan zafi, sai ki kaɗa shi. Zaki kaɗa shi haka. To kun ga yanda yake, kawai zaki kaɗa shi. Zaki gan shi ba shi da wani bauri, ba shi da wani rashin taste a baki. To kin ga haka zaki kaɗa maganin infection ɗinmu. In kika kaɗa shi, kika dafa shi da ruwan zafi ne, wannan ruwan zafi ne, tafasasshen ruwan zafi mai zafi sosai, da shi na haɗa wannan maganin infection ɗin. To zaki bar shi ne irin ya ɗan yi kamar mintuna, yanda dai zai huce ya zama daidai yanda zaki sha, saboda ruwan zafin tafasasshen ruwa ne. Kun ga kamar ruwan shayi kenan. To kin ga shayi ai ba a shan shi a tafashen shi ko, sai ya huce daidai sha ko. To haka ake shan wannan maganin infection ɗin, zai huce ya zama daidai yanda zaki iya shan shi. Misali yanzu nan kin ga yayi kamar minti 2 haka da haɗawa zuwa minti 3. To ya ɗan huce daidai yanda zaka iya sha. To kawai zaki sha ne. Ba shi da bauri, ba shi da ɗaci, ba shi da rikitarwa, normal ne, magani ne kawai zaki ji shi a bakinki, zaki sha magani ne. Wannan magani in kika sha yau, zaki tsallake rana ɗaya. Kin gani, ba sai kin bari ya kwanta ba. Kun ga kin kaɗa ma, kin juya maganin. To in kika bar shi ya huce, zaki ga ya kwanta. To in kika zo sha, sai kin juya shi, sai kin juya shi haka, sai kin juya shi, ba wai sai ya kwanta ba, sai kin juya shi haka zaki dinga shan shi. Ana shan wannan maganin kamar yadda ake shan shayi. Haka wannan maganin na infection shine abin da zaki fara amfani da shi a wannan set ɗin maganin, shine step 1, shine na farko da zaki fara amfani da shi a wannan set ɗin maganin na Hubbul Gawi, so mai tsanani, maganin da yake da miki da martabarki. Bari kuma mu zo mu tafi step 2, ku ga yadda za a ake ci gaba da amfani da shi. To mu kayan mu, idan kuka sai kayan mu, za ku tadda su a seal, ba wai irin abu a seal. Kun gan shi, kun ga a seal, kun gani ne cire takardar. To haka ke zaki cire takardar ki, a seal yake, zaki buɗe shi. Kin ga in kika buɗe, still ciki akwai ina, saboda akwai security sosai a kayan mu, kuma akwai tsafta, domin kaya ne masu inganci nagartattu. To in kika buɗe, a step 2 shine wannan, zaki karo da wannan magungunan a cikin leda. Kowanne mun yi packaging ɗinsa ne a cikin leda, saboda ba mu haɗa wani da wani ba, saboda kowanne amfanin shi da yake yana da matuƙar muhimmanci. To kawai sai muka sa su daban-daban, amma kowanne magani kala daban-daban ne, kowanne abin da yake yi daban. To amma kuma kawai sai muka haɗe miki shi a cikin roba guda ɗaya, yanda zai zama very easy for you, a mafi sauƙi hanya da zaki iya amfani da shi ba tare da kin sha wahala ba. Kun ga komai mu cikin tsafta muke yin sa, cikin inganci, cikin tsari, saboda mu duk abin da muke muna muku ne abubuwan da zai kawo muku sauƙi da kuma ku yi abin da yake da inganci, yake da tsafta sosai. To kin ga wannan cokalin da shine dai teaspoon ɗin nan da kika sha maganin sanyi, cokali ɗayansa. To sai ki zo ki ibi wannan na farkon. Kin gan shi, zaki ibe shi, zaki cika shi ne sosai, zaki cika shi ne sosai, zaki zuba shi a cikin kofi haka. Kin ga kin cika shi, to haka zaki cika, sai kin cika shi tab tukunna, sai ki mayar, sai ki ɗaure shi. To gashi nan zan mai da shi cikin asalin robarsa.
Robar sa kenan zaki mai da shi in kika tashi amfani da shi. In kika yi amfani da shi ka zaki mai da shi ne cikin robar sa. Sai ki ɗauko na biyun, gashi nan shi ma wannan shine na biyun da zaki ɗauka, shi ma wanda zaki zuba shi. To shi ma in kika ibe shi haka, kun gan shi? To shi ma haka zaki iba. Daban-daban ne fa, ba wai abu ɗaya bane, daban-daban ne, amma kuma abubuwan da suke yi duka masu matuƙar amfani ne. Shi ma haka zaki ciko shi sosai, zaki ciko shi sosai, shi ma haka zaki zuba shi. In kika zuba shi, kinga kin zuba cokali, ya zama babban cokali ɗaya kenan, tunda ƙananan cokali kika saka guda biyu. Sai ki zo ki maida wannan abinki cikin robarsa, sai ki mayar ki rufe. To wannan shine. To kun ga wannan madara ce, wannan madara ce ta ruwa, da madarar ruwa ake sha. To madarar ruwan nan ba wai janjaninta ake ba, ba wai 'yar kaɗan zaki sa ba, a'a, ga baki ɗayanta wannan full cream ce, full cream ce ta madara. Kowace madara da ke son amfani da ita zaki iya amfani da ita, ko da ta gari ce, amma dai ta garin sai ki saka mata babban cokali guda biyu, sai ki dama ta da ruwan ɗumi. In ya huce sai ki zuba shi a ciki. To zaki juye madarar ki ne ga baki ɗaya a cikin wannan garin da muka saka shi kala biyu. Wannan gari ne yana saukar da ni'ima sosai, yana da matuƙar kyau. Daga kin sha a take ki zaki ji amfanin sa. Duk yanda kika kai da irin rashin ni'ima da dryness ɗinki, da irin yanda ke da kanki kin san cewa baki da ni'ima, to in dai kika sha wannan, in Allah ya so yarda, daga kin sha shi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana na uku, Hajiya, ke da kanki zaki san cewa eh, lallai kin sha wani abu da ya saukar miki da ni'ima. To kun ga wannan madarar gabaki ɗaya gashi nan mun juye ta, dukanta mun juye ta a cikin wannan kofin gabaki ɗaya, ga ta nan mun juye ta, babu ko guda ɗaya, kun ganta? To mun juye wannan madarar. To haka ake amfani da wannan. Zaki juya madarar ne gabaki ɗaya, sai ki zo sai ki juya shi. Kun ga zaki juya shi gabaki ɗaya, zaki juya wannan maganin tare, zaki haɗe su dukansu ki juya su. Kun gan shi? Zaki juya shi. To kina gama juya shi, gashi nan an juya shi, ya juyu, yayi kauri. Kun gani? Yayi kauri sosai, yayi kauri daidai yanda za a yi amfani da shi. To kawai kin gama juya maganin ki, shikenan. Me next abin da zaki yi? Kawai sai ki sha maganin ki. Ya ake shan magani? Lafiya lau zaki zauna ki shanye maganin ki. Amma fa madara ba a mata ƙwauro, na gaya miki. Idan ta ruwa ce, to gwangwani ɗaya duka zaki juye. Zaki dame maganin ne sosai duka, ina dame shi ne saboda duka ya yi blending da tare da madarar, ya haɗe ga baki ɗaya, ya haɗe jikinsa. To kun ga yadda ya haɗe, to haka zaki sha maganin ki. Yana da daɗi sosai a baki, yana da daɗi sosai, kuma ke kina sha ke kin san cewa eh, lalle kin sha wani abu da yake da matuƙar amfani. To wannan maganin kenan. In kina so zaki iya mixing, zaki iya ɗan sa ruwa kaɗan idan kin ji ya ɗan miki kauri. Ya danganta daidai yadda mutum yake son magani. Kun gane? Amma ni gaskiya, ni to me, ni bana ƙara masa ruwa. To amma wasu suna iya ƙara ruwa. Zaki iya ƙara ruwa, baki da matsala. Kawai dai ki dai shanye shi, ki shanye shi baki ɗaya. Kun gani? Kun ga yadda aka ƙara masa ruwa haka? To wannan zaki shanye shi ne baki ɗaya. Yana da daɗi sosai, yana da taste a baki, ba shi da wata matsala. To shine garin cikin Hubbul Gawi, kaya masu inganci wanda suke saukar da ni'ima, suke ƙara miki sha'awa, suke tayar miki da sha'awa. Insha Allahu Rabbi, namu na nan Diwa Ultra 5 gidan kamshi. Kamar yadda nake muku bayani, komai dalla dalla ne, saboda bana son in dinga samun issue da ku. Mata yan kwalisa, zan tafi yanzu step 2. To kun ga wannan gari ne na muku bayanin sa. To shi ma wannan the same gari ne, amma shi ma wani abin daban. Wannan yana saukar da sha'awa, yana ƙara ni'ima, yana saukar da ni'ima sosai, kuma yana tada sha'awa. Wannan shi kuma yana tightening, yana akwai garin da yake yana matsi a ciki, kuma irin yana ɗaɗɗaura jiki. Zaki ji kin mammatse, kuma yana ƙara ma mace ɗanɗano wannan garin. To wanda kika amfani da wannan, kika ibe shi cokali ɗai ɗai ƙananan nan, kika haɗa kika sa masa madara, to haka zaki amfani da wannan, domin duka gari su tafiya ɗaya, abu ɗaya ne yanda a tare ake amfani da su, a tare wannan ɗinsu yake tafiya, gari kenan tare da madara. Namu na musamman, kayan mata na Hubbul Gawi na Diwa Ultra Gidan Kamshi, kayan mata na musamman na manyan mata wanda muke gabatar muku da shi, yana nan da zaka is available. Muna nan kuma muna delivering kayan mu worldwide. Duk inda kuke a duniya kuka sai kayan mu, insha Allah Rabbi za mu tura muku. To alhamdulillah, yanzu za mu je step 3, wato step na uku kenan. Wannan ita ce gumba. Wannan gumbar tamu ta musamman ta wannan set ɗin namu na Hubbul Gawi, gumba ce da take da matuƙar kyau, tana ƙara ma mace ɗanɗano. Idan kina shan wannan gumbar, to na tabbatar miki sai mai gida ya ce miki fa shi fa ya ji abubuwa sun tafi yanda yake so, shi fa ya ji abu ya yi masa, saboda kawai zaki ƙara daɗi sosai, zaki ƙara ɗanɗano, zaki gamsar da mai gida sosai, kuma zaki ga yana ta jarabta ki ko da yaushe yana zuwa gurin ki, saboda ya san ya sami yanda yake so. To ita gumba, kun ga na gaya muku komai mu asil yake. Kun ganta?
Kun gan shi a seal yake, kun gan shi? To ku za ku buɗe shi da kanku. Mu da wahala kiga kayan mu ba a seal ba gaskiya. Mu kayan mu sai mun naɗe shi, mun ba shi security da ya kamata saboda kowa hankalinsa ya kwanta. Kun ga sai kin cire wannan takardar seal ɗin da ke da kanki. To gashi za ki buɗe ta. In kika buɗe ta, kun ga ciki yana da security again kamar yadda na gaya muku. To za ku cire wannan. Kika cire, za ki ibe ta. Kun ga wannan nono ne. Wannan asalin nono ne. Kun gan shi? Asalin original nono ne, pure nono. Ba sai nono pure nono ba. Idan baki da pure nono, za ki iya amfani da yogurt, amma fa ba madara ba, yogurt. Nono, pure nono ko kuma yogurt, to da su ake amfani. To haka za ki ibi wannan gumbar. Kun ga yanzu wannan kofin empty cup ne, babu komai a cikinsa wannan kofin. To abin da zaki fara zuba shine zaki fara zuba ruwa. Kun ga na zuba ruwa, na zuba ruwa kamar rabin wannan ruwan ko ƙarami ne, ruwan ba yawa na zuba shi. To next abin da zaki yi shine zaki ibi gumba. Gumban nan ta dabino ce, tana da kyau sosai. Kun ga ma ga ƙwayoyin dabinon nan, zaki fara karo da su a ciki, kin gan su? To suna da kyau sosai. Zaki ibi gumban nan, haka zaki ibe ta. Kun gani? Zaki ibe ta, zaki sa ta ƙaramin cokali ɗaya. To ba cokali ɗayan kaɗai za a yi amfani da shi ba. Ƙaramin cokali biyu gumba kenan. Ba cokali biyun kaɗai za a yi amfani da ita ba. Ƙaramin cokali uku. Kin gani? Cokali uku ƙarami. To da shi zaki yi amfani na wannan gumbar tamu ta musamman ta kayan a hubbul gawi. To gumbar zaki dame ta. Kun gani? Gashi nan, kun ga yadda gumbar take, ga ta nan a cikin ruwa. Kun ga yadda take? To yanzu zan dame gumbar nan gabaki ɗaya, zan dame ta. Yauwa, to kun ga gumbar mu nan ta damu sosai a cikin wannan ruwan. To abin da zaki next shine zaki zuba nono. Nonon nan, kin ga nono zaki zuba shi ne kamar rabin wannan kofin. Idan nono ne pure nono, fine. Idan kuma baki da pure nono, zaki iya amfani da yogurt wurin amfani da wannan gumbar. To kin gani, zaki dama shi. To kun ga yanda ya kauri, kun ga yanda ya kauri nan, yayi kauri sosai. Kun gani? Yayi kauri sosai. Kun gani yanda ya kauri? To haka. Kuma kun ga kofin ya cika ko? To haka. Zaki yi amfani da kofi, zaki yi amfani da tasa, zaki yi amfani da kwanon sha, duk abin da kike da shi kawai zaki yi amfani da shi. Yana da matuƙar daɗi. Tana da daɗi sosai. Zaki dinga jin taste na dabino, zaki dinga jin taste na magunguna. To wannan gumbar kenan, tana da matuƙar kyau, haka ake amfani da ita. Wannan gumbar shine step 3, yanda aka amfani da wannan gumbar. Wannan ita ma gumba ce, ita ma da nono ake sha. Yanda muka amfani da wannan step 2, step 3 ɗin, ita ma wannan haka ake amfani da ita. Dukansu ta haka ake amfani da su in za a amfani da su. Wannan kayan kenan. Ana shan gari da madara, ana shan gumba ita kuma da nono. Yana da kyau sosai, yana da matuƙar daɗi. Bari in juya muku shi a cikin nan ku ga yadda kalar gumbar take ta zama. Kun ga yanda kalar gumbar ta zama. Kun ga yanda ta zama, kun ga yanda ta kauri sosai. Kun ga kaurinta? To haka. To haka take. Kun ga kaurinta? To haka. Sai kun fara dama ta da ruwa, noman ruwa tukunna, sai kuma ku zo ku zuba mata nono. To haka ake shan ta. Kun ga haka ake shan wannan gumbar. Tana da kyau sosai. Yauwa, to shi wannan na inserting ne. Kun ga shi ma sai da muka cire shi daga ledarsa, mu koman mu is seal. To amma yana daskarewa in case ko da weather da kike, inda kike akwai sanyi. Tunda kun ga mu yanzu ana dan sanyi, to wannan ruwan zafi ne. Wannan warm water ne, zaki sami ruwan zafi haka sai ki dan sa shi a ciki. Lafiya lau ne zaki sa shi. Komai fa da bayaninsa, ga bayaninsa na an rubuta a cikin wannan takardar, duk bayanin kowane magani ne. Komai mun rubuta bayaninsa, kawai dai muna muku shine practical saboda akwai mutanen da duk da bayanin wasu sai su ce ba ma gane karatun Hausa. A'a, mu wallahi ba mu ma gane ma me da me kika ce ba. To shi yasa muke muku wannan bayanin. Yanzu wannan gashi na sa shi a cikin ruwan zafi, zan bar shi ya ɗan yi mintuna saboda ya saki, ya daskare yanda zai zama, zai melting yanda za a yi amfani da shi. To sai wannan, shi wannan na inserting ne, wannan tightening inserting ne. Kun ga shi ma, kun ga komai fa ni nake buɗe shi daga cikin ledarsa, komai ni nake cire shi. Kun ga shi, shi ma ni zan cire shi, ni nake farke shi saboda yanda muka ba kayan mu security. In kika sai kaya, ko da wani kika turo ya karɓa, to kawai hankalinki a kwance saboda kin san ke zaki farke kayanki da kanki. Kun gan shi, sai kin cire shi daga leda. To ga yanda yake, wannan tightening inserting ne. Kin ga shi, kin ga yanda yake, cikin sa yana nan kamar zuma. To wannan haka zaki amfani da finger ɗinki, yatsanki kenan, haka zaki ibe shi. Kun ga in kika ibe shi kamar haka, kawai zaki inserting da shi ne, zaki matsi da shi. In kika matsa wannan, shi kenan, ba wankewa. Kawai matsi zaki da shi. Kamar haka zaki lakuto shi, kamar haka kawai zaki matsa shi. In kika yi matsi shi kenan, zaki ki ba kanki minti 20, zaki ji kin matse gam gam. Daga baya next in kika zo, ko hannunki, wannan hannun da kika sa shi, to in kika mai da shi ba zai shiga ba saboda ya matse sosai, yayi zaki zama very tight.
Zai matse sosai. To idan ya matse wannan ya kamar mintuna kika jikin matse, to zaki iya tsarki da ruwan ɗumi, warm water, ruwan ɗumi kawai, ba wani abu da zaki ƙara, iya ruwan ɗumi zaki tsarki da shi. Shi wannan kun ga yanzu wannan ya riga yanzu yayi melting ko ya riga ya melting. To ga yanda ake amfani da shi. Kun ga ya riga ya melting saboda na sa shi cikin ruwan zafi. To ke ma cikin ruwan zafi zaki saka shi idan wai da inda kike kenan yana melting. Idan kuma inda kike ma da zafi, to ba zai daskare ba, amma idan akwai sanyi shine yake daskarewa. To kun ga yanda zaki ciko wannan abin. Kin gani? Kin ga haka? Kin ga yanayin inda yake zuba? Kun gan shi haka? To haka zaki inserting da shi. Kin ga yanzu abin ya zama empty, haka sai kin ciko abin. In kika ciko shi, kawai zaki kwanta, sai ki inserting da shi a private part ɗinki. Zaki inserting da shi ne ga baki ɗaya wannan, zaki zuba shi haka haka duka zaki zuba shi. Shikenan, sai ki ɗan zauna kaɗan a kwance, saboda in kika tashi zai iya biyowa. Sai ki ɗan zauna kaɗan a kwance, ki ɗan yi kamar mintuna, to zai shiga jikinki. To shi ba a wankewa, shi wannan ba a wankewa har sai an tafi gurin mai gida, insha Allahu rabbi. In dai magana ce ta gamsar da mai gida da ni'ima da shata da sha'awa, to daga ke har mai gida ranar ba magana, kawai sabon amarci za a tayar in Allah ya so ya yarda. Na wannan set din namu na Hubbul Gawi na musamman naku na Diwa Attract gidan kamshi, gidan ku kuku kadai mata yan kwalisa, wanda muke gabatar muku da kayan mu daga nan jihar Kano. Muna kuma delivering kayan mu worldwide. Wannan humra ce ita ma, kin ganta? Komai fa, komai na da security. Ita wannan humrar shafa ta ake yi duk sanda kike tare da mai gida. A'a, zaki kwanta ne, a'a, kawai kina zaune ne, to zaki ibe ta. Kun ga kamar haka, haka zaki ibe ta, kawai zaki zuba ta haka a hannunki, kawai zaki zuba ta. In kika zuba ta shikenan, sai ki squeeze, kawai sai ki shafa ta a jikinki. A cikin jiki ake shafa humrar nan, ba a kaya ba, cikin jiki. Kin ganta? Tana da kamshi sosai, tana da kamshin ɗaukan hankali, kuma attraction humra ce, humra ce mai kyau da take ɗaukan hankali. To ita ma wannan humra haka ake shafa ta. In kika ciko ciko ɗaya ya isa, kawai ki shafa ta a jikinki duk sanda za a zauna da mai gida. Tana ɗaukan hankali, ta humra ce da take jan hankali. Kin gane? Tana jan hankali sosai. Za ki ga an saurare ki, an baki attention, an saurare ki, duk abin da kika zo da shi an ji ki, kuma an yi amfani da abin da kike so, kuma sai an yaba miki da kamshin nan. Kuma baya da haka za ki zauna a cikin zuciya, za ki ga duk inda aka je wannan kamshin ana jin shi a hanci. Duk inda mijin ke je zai dinga jin wannan kamshin humrar, kuma zai dinga jin kamshin ki kenan. Kin ga kenan duk inda yake ke ce a cikin zuciyarsa. Wannan turaren tsuguno ne na musamman na cikin wannan set ɗin. Turaren tsugunon nan yana matsi, shi ma yana matsa mace sosai, kuma yana taimakawa gurin ni'imar ki ta sauka, kuma yana da kyau sosai, yana mallaka. Ina gaya miki yana mallaka. Eh, wannan shine magana ta gaskiya. Kun ga yanda yake dan kaɗan haka zaki ibe shi. Kun ga yanda yake, turare ne na magani, ba wai turaren da zaki ji kamshi ba. Zaki samu garwashin ki kamar haka. Kin ga kin saka shi haka a garwashi, kawai ya tashi. Kun gani ya tashi, gashi nan hayakin sa. To kawai zaki tsugunna. Zaki iya samun bokiti, zaki iya samun kujerar tsugunno, kuma muna da kujerar tsugunno da ake iya tsugunnon waɗannan abubuwan da su, duka muna da su a nan Diwa Attract gidan kamshi. To zai tashi saboda shi ba turare ba ne mai kamshi, turare ne kawai na magani, magani ne wannan. To kun ga hayakin sa haka zai tashi. Ki turara gaban ki sosai, ki zauna sosai, ki kamar minti 5 kina zaune, ki tabbatar hayakin ya shige ki sosai, domin zaki sa shi ne da ɗan yawa. Misali zaki ibe shi ne kamar haka, kamar haka zaki ibe shi ki zuba shi a cikin garwashin da zaki tsugunna da shi. Yana da kyau sosai. Ki tabbatar cewa wannan, in dai kin san mai gidanki yana gari, to kawai ki tabbatar cewa kina wani amfani da wannan turaren tsugunnan. Shi fa tsugunno daban. Duk wa'annan step din duk zaki iya amfani da su at the same time. Kowanne fa in ya shiga zai aikin da ya kamata ne yayi duka a jikinki. Duka wannan kaya ne na musamman na Diwa Attractive gidan kamshi, kaya ne na musamman, kayan ku ne na mata yan kwalisa. To wannan kuma sukkar ne, wannan asal ce, wannan zuma ce. Kun ganta ita ma very very seal. Koman mu mun sealing din shi yanda ya kamata. Kun gani? Sai kin ke zaki buɗe abinki da kanki. Duk wanda ma baki da wani matsala, kayan mu suna da security, suna da kyau, suna da inganci, suna da tsafta. Muna da packaging mai kyau, muna packaging kayan mu yanda ya kamata, saboda mu duk abin da za mu yi sai mu tsaya mun yi shi yanda ya kamata. Hankalinki kwance zaki amfani da kayan mu, domin mu kayan mu standard ne. Kullum ina ƙara gaya muku, duk wani matsala da kike da ita, to kawai insha Allahu rabbi ke dai kawai ki dinga ku subscribing a wannan channel din namu, ki danna ƙararrawa. Za mu dinga muna yin posting din duka bayanan kayayyakin mu. To a nan gurin zaki ci karo da wani abu da kika san cewa lalle lalle kina buƙatar sa, domin duk sanda muka saka bidiyo zaki gani. To wannan zuma ce asal kenan. Zaki jijjiga ta, in kika buɗe ta sai ki shaking ɗinta. To haka zaki buɗe ta. Kun ga cikin ta ma tana da ina, tana da security sosai wannan zumar. To haka zaki samu cokali wannan. Kun ga wannan babban cokali ne, tablespoon. To kin ga haka zaki zuba ta. Kin ga haka zaki zuba ta. Kin ga zaki cika ta. To ba ɗaya zaki sha ba.
Za ki sha ta cokali 2. 2 tablespoon ake sha. Kin gama, kin gama da shi, kin sha kenan. Da yamma ake shan ta. Tana saukar da ni'ima sosai sosai, tana ƙara miki ɗanɗano. Ina gaya miki wannan kenan. To yanzu kuma next abu na gaba, wanda shine kuma na ƙarshe, shine sukkar. Sukkar yana da kyau sosai. Sukkar yana da kyau. Mu namu na musamman ne, domin ba wai normal bane. Koman mu na musamman ne. Ina ƙara gaya miki, wannan kaya ne na musamman daga nan Diwa Ultra Gidan Ƙamshi. To haka za shi ma ki buɗe shi. Kun ga yanda ake buɗe shi. To kika buɗe shi, to za ki buɗe shi ma, za ki buɗe cikinsa. Kin ga shi ma cikinsa yana da ina. Ku gane cewa koman mu cikin tsafta muke yin sa, cikin tsari, babu abin da muke yin sa da ka. To kin gani haka. To shi wannan za ki iya cire ina ɗin in kina so, za kuma ki iya barin sa ma kawai ki zuba shi da haka, amma shi a kofi za ki zuba shi. Kin gani, za ki matsa shi haka a cikin kofi, za ki zuba shi. To shi sai kin cika kofin da shi, sai kin cika kofin da shi. Shi in kika sha yau, sai bayan kwana 2. Ba za ki sha yau ki sha gobe ba, a'a, zuma ce za ki sha ta a jere. Zuman nan kenan. Shi haka za ki juye shi kawai ki zuba shi kofi haka, ɗan kofi haka na shayi, za ki cika shi sai ki sha. Yana da daɗi sosai, yana da daɗi, yana saukar da ni'ima, yana magani sosai yanda ya kamata. To wannan shine yanda ake amfani da wannan kayan namu na Hubbul Gawi. Hubbul Gawi, so mai tsanani, zaki zauna lafiya, sha'awar ki zata dawo, ni'imar ki zata dinga sauka akai akai, zaki ji ke da kanki kina son zuwa gurin mai gida, shi ma kuma da kanki zaki ga yadda shi ma zai dinga yawan zuwa gurin ki. Saboda me? Na ɗaya, in ya zo gurin ki zai gamsu, zai samu abin da yake so, zai ji daɗi, zai tadda ke kamar budurwa, kin matse, ni'ima ta sauka, sha'awa ta zo, komai da komai ya zo yadda ya kamata in Allah ya yarda. Ku ci gaba da subscribing channel ɗinmu na Diwa Attractive Gidan Ƙamshi, ku danna ƙararrawa, kuma ku sharing bidiyon nan da duk wanda kuka san cewa wannan kayan suna buƙatar sa, domin muna delivering kayan mu ko ina, muna tura kayan mu ko ina a duniya insha Allahu Rabbi. Diwa Attractive Gidan Ƙamshi, gidan ku ne na mata yin kwalisa. Muna godiya.